Da haka za mu ji an shiga gidan wancan an ɗauki kuɗi, an shiga gidan wancan an ɗauki dabbobi, an yi mai sata, an sace komai, a ce daga shi sai kayan jikinsa. Amma duk satar wannan ɓarawon da ƙwarewar shi a iya sata, bai iya sace ilimin da Allah ta'ala ya bashi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka falalar ilimi. Shi ilimi yana wanzuwa, amma dukiya da mulki da 'ya'ya da wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya duk ƙarewa suke. Idan mutum yana da dukiya, za a iya wayuwa gari wannan dukiyar babu ita. Mai kuɗi nawa aka yi da wanda yanzu babu kuɗin, kuɗin sun ƙare. Idan mutum yana da mulki, mulkin nan zai iya barin shi. Da mai mulki ne, amma yanzu babu mulkin, ya bari. Haka idan mutum yana taƙama da yawan 'ya'ya ne, su ma suna gushewa, da zamanto yanzu ba 'ya'yan tare da shi. Amma shi ilimi, in dai mutum ya neme shi ya same shi, to yana nan baya tafiya ya bar shi. Da haka za mu ji an shiga gidan wancan an ɗauki kuɗi, an shiga gidan wancan an ɗauki dabbobi, an yi mai sata, an sace komai, a ce daga shi sai kayan jikinsa. Amma duk satar wannan ɓarawon da ƙwarewar shi a iya sata, bai iya sace ilimin da Allah ta'ala ya bashi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka falalar ilimi. Sannan ilimi shine yake wanzar da ɗan adam ko da bayan ya mutu, ya zama kamar yana da rai. Shi ya sanya masu hikima suke cewa shi mai ilimi kamar rayayye ne, wanda baya da ilimi kamar matacce ne. Akwai malamai wanda yau sun yi shekara 1000 da mutuwa, 1000 da barin duniya, amma har yau sunayensu ana faɗar shi kamar kace suna da rai. Ana karanta rubuce-rubucensu, ana karanta fatawoyinsu, ana karanta abin da suka yada na ilimi, kamar kace suna nan da rai. Wannan manyan malamai wanda suka shekara 1000 da mutuwa, ai sun yi zamani ɗaya da masu kuɗi, sun yi zamani ɗaya da masu mulki. Yau ba a labarin masu kuɗin, ba a labarin masu mulkin, suwa ake labari? Wannan ma'abota ilimin, saboda falalar ilimi yana wanzar da ɗan adam a bayan ƙasa. Yana daga cikin falalar ilimi ta uku, idan mutum ya zama mai ilimi, to yana cikin wanda suka yi shaida akan cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai ne abin bauta.